Akasarin ƙananan ma'aikata na wannan jiha na ci gaba da alasan barka dangane da biyan mafi ƙarancin albashi na ₦70,000, sai dai mafi yawan manyan ma'aikata sun yi korafin cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Da yawansu sun bayyana yadda manyan ma'aikata suka sami ƙarin ₦9,000 ko ma ƙasa da hakan, wanda ya nuna cewa na ƙasa da su a wurin aiki sun fi su yawa. A jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan sabon tsarin albashi a ƙasa. Ya ka ji a lokacin da ka samu wannan albashi?
Gaskiya na ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda na ga na kai wani mataki na samun nasara ga rayuwata domin ƙarin wannan albashi. Gaskiya na ji daɗi sosai.
To, yanayin kason da ka samu na ƙari, ka gamsu kenan da yadda ya zo maka?
Eh, gaskiya na gamsu, saboda yana mataki na uku ne na albashi. To, ko da na ga albashi na dai, na ga ƙarin 38,400 cikin maimakon wanda naka samu. Na samu 68,450 su na samu gaskiya. Kuma na ji daɗi, kuma na yaba, Allah ƙara taimaka. Gaskiya an samu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan sabon tsarin albashi. Me za ka ce dangane da wannan albashi?
To, gaskiya ni kan wallahi na ji daɗi, kuma na gode ma Allah, kuma na yi godiya. Yana mataki na huɗu yanzu, kuma na ga ƙari mai yawa wallahi. Ƙari mai yawa, don haka na gode, na gode ma Allah kuma ƙwaran gaske. Don haka na kusan ƙarin 40,000. Don haka kaga haka na gode ma Allah. Muna godiya. Alhamdulillah. Alaikum salam wa rahmatullah.
A jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan sabon tsarin albashi. Me za ka ce dangane da wannan albashi?
To, gaskiya ni kan wallahi na ji daɗi, kuma na gode ma Allah, kuma na yi godiya. Yana mataki na huɗu yanzu, kuma na ga ƙari mai yawa wallahi. Ƙari mai yawa, don haka na gode, na gode ma Allah kuma ƙwaran gaske. Don haka na kusan ƙarin 40,000. Don haka kaga haka na gode ma Allah. Muna godiya. Alhamdulillah.
A jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan sabon tsarin albashi ga ma'aikatan jiha.
Eh, ƙwarai.
Ka samu naka?
Eh, lalle na samu albashi.
To, me za ka ce dangane da wannan ƙari da aka yi?
Eh to, alhamdulillah, an samu ƙari kuma, amma in an ka diba wasu kuma an samu tawaya. Abin da ka faruwa ba mu sani ba, shin matsala ce ko ya abin shike. Ni ina mataki na 09 step 4, amma na ga 71,200 da wasu 'yan kwandamai. Kuma na ga wanda shi kuma O2 yake step 2, step 1 afwan, amma kuma ya samu 71,000 kamar yadda ni na samu. To nan ɗai shine nika cewa shine complaint ɗin.
To, menene fatarka?
Fata ta Allah ya sa a gyara wannan. Allah ba gwamnati iko ta gyara, ya zamanto an daidaita ma kowa albashin shi, amma kowa adalci. Wannan shine ya zamanto da juniors da seniors sai ya zamanto an muna adalci. Na ga wanda ya ce shi 4,000 ma gani ƙari, amma da yake senior ne shi can ne kuma ya himu matsayin darakta yake, amma ya ga 4,000 da ɗan wani kwandamai. Wannan shine gaskiya. Allah ba gwamnati iko ta gyara wannan, ya zamanto da mu seniors da juniors ya zamanto mun tafi tare, kowane Allah ya sa yana amfanuwa da level ɗin shi da karatun da ya yi a yi amfani. Wannan shine. Amma ba daidai ba ne ya zama kana da digiri ko kana da NCE ko kana da diploma da wanda kuma bai da ƙila wani kwali ko kuma firamare gare shi ko kuma sakandare, ya zamanto duk kuma abin ga albashin ku guda. Muna fata Allah ya sa a diba wannan kuma a gyara shi, amma kowa adalci cikin abin da yake aiki a kan shi.
A jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan sabon tsarin albashi ga ma'aikatan jiha.
Eh, ƙwarai.
Ka samu naka?
Eh, lalle na samu albashi.
To, me za ka ce dangane da wannan ƙari da aka yi?
Eh to, alhamdulillah, an samu ƙari kuma, amma in an ka diba wasu kuma an samu tawaya. Abin da ka faruwa ba mu sani ba, shin matsala ce ko ya abin shike. Ni ina mataki na 09 step 4, amma na ga 71,200 da wasu 'yan kwandamai. Kuma na ga wanda shi kuma O2 yake Step 2, step 1 afwan, amma kuma ya samu 71,000 kamar yadda ni na samu. To nan ɗai shine nika cewa shine complaint ɗi.
To menene fatarka?
Fata ta Allah ya sa a gyara wannan. Allah ba gwamnati iko ta gyara, ya zamanto an daidaita ma kowa albashin shi, amma kowa adalci. Wannan shine ya zamanto da juniors da seniors sai ya zamanto an muna adalci. Na ga wanda ya ce shi 4,000 ma gani ƙari, amma da yake senior ne shi can ne kuma ya himu matsayin darakta yake, amma ya ga 4,000 da ɗan wani kwandon mai. Wannan shine gaskiya. Allah ba gwamnati iko ta gyara wannan, ya zamanto da mu seniors da juniors ya zamanto mun tafi tare, kowane Allah ya sa yana amfanuwa da level ɗin shi da karatun da ya yi a yi amfani. Wannan shine. Amma ba daidai ba ne ya zama kana da digiri ko kana da NCE ko kana da diploma da wanda kuma bai da ƙila wani kwali ko kuma firamare gare shi ko kuma sakandare, ya zamanto duk kuma abin ga albashin ku guda. Muna fata Allah ya sa a diba wannan kuma a gyara shi, amma kowa adalci cikin abin da yake aiki a kan shi. Assalamu alaikum.
A jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan sabon tsarin albashi ga ma'aikatan jiha.
Eh,
Ka samu naka?
Eh, lalle na samu albashi.
To me za ka ce dangane da wannan ƙari da aka yi?
Eh to, alhamdulillah, an samu ƙari kuma, amma in an ka diba wasu kuma an samu tawaya. Abin da ka faruwa ba mu sani ba, shin matsala ce ko ya abin shike. Ni ina mataki na 09 step 4, amma na ga 71,200 da wasu 'yan kwandamai. Kuma na ga wanda shi kuma O2 yake, step 2, step 1 afwan, amma kuma ya samu 71,000 kamar yadda ni na samu. To nan ɗai shine nika cewa shine complaint ɗi.
To menene fatarka?
Fata ta Allah ya sa a gyara wannan. Allah ba gwamnati iko ta gyara, ya zamanto an daidaita ma kowa albashin shi, amma kowa adalci. Wannan shine ya zamanto da juniors da seniors sai ya zamanto an muna adalci. Na ga wanda ya ce shi 4,000 ma gani ƙari, amma da yake senior ne shi can ne kuma ya himu matsayin darakta yake, amma ya ga 4,000 da ɗan wani kwandon mai. Wannan shine gaskiya. Allah ba gwamnati iko ta gyara wannan, ya zamanto da mu seniors da juniors ya zamanto mun tafi tare, kowane Allah ya sa yana amfanuwa da level ɗin shi da karatun da ya yi a yi amfani. Wannan shine. Amma ba daidai ba ne ya zama kana da digiri ko kana da NCE ko kana da diploma da wanda kuma bai da ƙila wani kwali ko kuma firamare gare shi ko kuma sakandare, ya zamanto duk kuma abin ga albashin ku guda. Muna fata Allah ya sa a diba wannan kuma a gyara shi, amma kowa adalci cikin abin da yake aiki a kan shi. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
A jiya ne gwamnatin jihar Zamfara ta fara biyan sabon tsarin albashi na da ake kira minimum wage.
Na Ƙwarai da gaske.
Me za ka ce dangane da wannan albashi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu abin da zan ce sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsakani da Allah, babu abin da za mu haɗi wanda ya wuce ga kalma. Domin yana kyauta zaton cewa ma'aikatan jihar Zamfara za su ji daɗi. To sai gashi mun ga aka san haka. Domin mun ta yada labarai, muna ta fatan alheri cewa duk ma'aikacin da a jihar Zamfara, idan aka yi wannan mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta ba da umarni, mai girma gwamna ya ɗauki alkawalin cewa zai yi tun watannin baya, aka yi ta hasashe ba a yi ba, da ƙarshe aka kai ƙarshen ƙarshen cewa watan 3 in Allah ya so ya yarda al'ummar jihar Zamfara ma'aikata za su ji daɗi, domin idan suka ji daɗi al'umma za su ji daɗi. To sai gashi muka ga aka san haka. Domin ni nan mai magana level 08 nake, step 3, wallahi naira 60,000 na gani da takwas da 400, wanda ina kyauta zaton cewa ko ba komi a kai ne yadda gwamnatin tarayya ta ce, kuma gwamna ya alkawali a kai ne naira nan 70,000, don bai ce zai yi ƙari sama ga 70,000 ba, bai faɗi ba, saɓani yadda wasu gwamnoni suka ce, wani ya ce ya kai 80, wani ya ce 75, wani 72. Duk muna ji kuma mun ga abubuwan da an kai. To a da albashi na naira 42,000 ne.
To
To fata ta, ina fata Allah shi ba gwamnati ikon ta gyara wanga al'amari. Mu shi a fatan mu, don ba jin daɗin mu ba ne. Wallahi mun wahala, mun yi addu'o'i, mun hita, mun aje aikin, mun kira ruwa, mun tafi, mun yi kamfe da mu aka yi komai wallahi. Don ɗaya tunanin Allah shi kawo sauyin da al'umma za su ji daɗi. Wallahi kusan babu inda ban shiga ba sanadiyar mai girma gwamna an mata shi tsayan man da albashi. Ni ce duk abin da za a yi a ɗan lokaci ne, domin na saba ganin irin ga jarabawa ta matsalar rashin albashi. Yanzu haka ina biyar gwamnatin da ta gabata wata shekara 3 wallahi, kuma na ci na sha, amma sai da ni shekara 3 ba wata 3 ban da albashi, kuma ban hasa rayuwa ba. Amma har yanzu haƙƙina ne, don ban hasa zuwa aiki ba. Duk inda ni shiga wallahi ina zuwa aiki, ban hasa ba. Ina da mai gida, ba mai gidan, na zauna na tsare ban da albashin, kusan kullum sai na zo aiki wallahi, kuma ba a biya na. Na yi haƙuri, na dogara ga Allah, Allah ya mun sakayya, an mai da ni ga albashi. Amma haƙƙina na shekarar na 3 wallahi har yau naira ba a bani ba da sunan haƙƙina, don babu hujja. Domin kwamiti aka sa, shugaban kwamiti ya ce an cire ni ga albashi bisa ga rashin adalci, unjustified removal from payroll. Haka mai girma ciyaman na wannan kwamiti da an kasa na a maishe mu ga albashi ya ce an cire ni ga albashi bisa ga rashin adalci. To ka ga ina kyauta son da an kamar da ni a ma adalci, a bani haƙƙina, ba a bani ba. To don haka wallahi kowace gwamnati da ta gabata an ma wannan barazanar na dakatar gani, kuma ban hwasa ba. Muka ci gaba da addu'a da roƙon Allah, Allah shi kawo mai girma Dauda, domin muna sa ran cewa ma'aikata za su walwale, al'ummar jihar Zamfara za su walwale. To alhamdulillah, muna fata Allah shi ba shi iko ya gyara, Allah shi ba shi iko ya gyara. Waɗanda duk suke da hannu cikin wanga al'amari, don wanga ɓatanci ne, don babu ɓatancin da ya kai a ce yanzu yau abun da aka ce fa ko da level O2 aka ɗauke ka aiki a biya ka naira 70,000 ko babu ƙarin komai. To yau gashi ni level 08 nake, step 3, wallahi naira 68,400 an ka gani an ka turo ma a matsayin albashi na. To ya za mu ni ce ni da ma an ba mu kuɗin tun da wuri. To wallahi sai gashi al'amari ya kasance haka. Wallahi ba mu yi ɗinkunan ba, mu yi ɗinkunan sallah ba, mu iyalan mu ba. Abun nan ne muke jira, tunda ba wani abu an tsaye da kai wuri guda, kullum sai ka taho ran aiki. Inda muna da wasu 'yan harɗoɗi da muka yi, to mun aje hudodin, mun zo don mu kare mutunci mu, haƙƙin mu, mu kare mutuncin mu da mutuncin gwamnatin jihar mu. Allah ya tabbatar da alheri. Muna godiya. Allah ya sa mai girma gwamnati jiwon ga korafi namu.